أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, yau muna cikin kwana 5 a watan na Rabi'u Sani, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a watan Oktoba kwana 8, shekara ta 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda ake sauraron mu a daidai wannan lokaci, yau muna da wa'insu tambayoyi biyu zuwa uku wanda Maulana Hujjatul Islam muna so ya ba mu amsa akan wa'innan tambayoyin. Na farko, shin mai tambaya yana tambaya akan cewar idan mutum ya saki matarsa a lokacin da yake fushi, shin wannan sakin ta saku ko ta zauna ko bata zauna ba? Muna so Maulana ya ba mu hujja, ya ba mu dalilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa'insu mutane suna cewa bata saku ba. Muna son mu san wa'insu mutane ne suke cewa wannan sakin bata saku ba cikin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, gaskiya wannan tambayan yana da matuƙar muhimmanci sabida matsala ce fiqhiyya, kuma musulmi dole ya sani, sabida akwai ɓata garin addini da suka shigo cikin addini suke ƙoƙarin su haurar da mutane kan abin da ba shi ba. Musamman abin da ya shafi zamantakewa namiji da mata, dole su san abin da zai ɓata musu zamansu da kuma abin da zai kawo haɗari cikin rayuwarsu ta aure au auratayya. Abin in ya shafi saki, dole a san me zai zama saki, me kuma ba zai zama saki ba. Hakika akwai hadisi na Aisha Ummi cikin tsanantawa, ma'ana cikin dai tirsasawa. To lafazin ma dai baya nuna sakin ba za ta saku ba, a'a. Lafazin yana nuna dai ba za a yi saki cikin fushi ba, ko ba za a yi saki cikin tirsasawa ba. In an ɗauki iglaq ɗin, tabbatar mana cewa jumhur na malaman lugha sun tafi akan abin nufi da al-iglaq a cikin wannan hadisin ana nufin al-ikrah. Tirsasawa ne, ka sa mutum cikin dole ya saki matarsa. To al-ikrah dama an yi ijma'i akan cewa saki ba za ta zauna ba duk lokacin da aka tirsasa namiji ya saki matarsa, aka sa shi dole ya saki matarsa. To hakika akwai wayansu mutaakhiru al-Hanabila, kamar yadda Ibn Hajar yake kwatanta su da cewa wayansu malamai na Hanabilawa da suka zo a ƙarshe-ƙarshen zamani, su kaɗai suka kaɗaita da wannan ra'ayin, alhali kuma mutakaddimun na malaman Hanabila ba su san da wannan ra'ayin ba, kamar yadda shi Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. To madogarar wayannan mutane, in ya tabbata al-ighlaq ana nufin fushi, to madogararsu shine abin da ya faru ga Sayyidina Musa alaihi salam. Falamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifan. Sai suka yi kiyasin wannan fushi da Sayyidina Musa alaihi salam ya yi a lokacin da ya zo ya tarar da mutanensa suna kan gumaka, suna bautan gumaka, ya yi fushi ya jefar da alluna. To wannan jefar da allunan da ya yi, allunan nan kalimomin Allah ne a ciki, don musulmin da ya jefar da kaliman Allah haka yake ba, kiyasi suka yi. To kiyasin nan da aka haɗa tsakanin mai fushi, mai sakin matansa cikin fushi da kuma fushin Sayyidina Musa alaihi salam, ka gani alkiyas ne ma'al farik. Wannan ana ce masa alkiyas ma'al farik. Har aka ɗauko hukuncin saki daga gare shi. To wannan kiyasin ba su duba wa ya yi fushin ba na farko, ba su ga me ya kawo fushin ba na Sayyidina Musa alaihi salam, ba su ga kuma don wa aka yi fushin.
Na Sayyidina Musa alaihi salam. Sayyidina Musa ne yayi fushin, kuma an san shi waye. Na biyu kuma, dan me yayi fushin? Wannan ma illa ce ba a gani ba. Na ukun kuma, babu alaka tsakanin su ko ta nesa ko ta kusa, sabida akwai bambanci mai nisa tsakanin su. Bambancin kuma shi tsakanin ainihin masu fushin guda biyu. Masu fushin guda biyu, wannan annabi ne, wannan kuma ba annabi ba. Na farko kenan, annabi ya yi fushi. Shin fushin annabi zai yi daidai da fushin sauran mutane? Na farko kenan. Na biyu, nau'in gadabi, nau'in fushi. Shi wani irin fushi ya yi? Shi kuma mai sakin matan wani irin fushi ya yi? Ka gani, babu mahaɗi tsakaninsu, kwata-kwata babu mahaɗi. Fushin nan aka yi shi ne sabida bautawa gumaka da aka yi. A nan kuma fushin dan me aka yi shi? Shi ma dan bautawa gumakan? Ka zo ka tarar da matanka tana bautawa gumaka? Ba haka ba ne, babu mahaɗi. Na uku, shi fushin Sayyidina Musa alaihi salam an yi shi ne don Allah. To na mai sakin fa, an tabbatar ya yi shi don Allah? Ka gani, to babu mahaɗi ko ta nesa ko ta kusa. In za ka haɗa tsakanin wancan fushin da kuma wannan fushin, dole sai ka samu illar fushin. Illar fushin ya tabbata sun daidaita. In sun daidaita fushi, ba a samu wannan fassaran ba daga kowane malami face Abu Dawud. Shi Abu Dawud ɗin da ya ce azunnuhu fil ghadabi, duk da cewa Ibnu Hajar, Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin littafin Rawdatul Muhibbin da kuma Madarijus Salikin da kuma I'lamul Muwaqqi'in, duk littattafai guda uku nan ya ambaci wannan maganan, amma yayi taharifin maganan, yace azunnuhu al-ghadaba. Ka gani, azunnuhu fil ghadabi da azun Abu Dawud ne fa aka ajiye hukunci na sakin mace akan wannan zaton. In zato ne ko na ma'aiki fa, akwai hukuncin da ya kamata a yi a kai, kamar yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana cikin hadisin al-Imam Muslim: "Innama zanantu zannan fala tu'akhidhuni bizanni." Wannan hadisi yana nan cikin sahihi al-Imam Muslim. Ni zato ne, don haka kar ku yi hukunci akan zatona. To shi ma'aiki in ya kasance baya ba da umarnin a yi hukunci akan abin da ya yi zato a kai, to me yasa za mu yi hukunci akan zaton Abu Dawud? Ka gani, duk fasarar da aka ɗauko na cewa ana nufin al-ghadab, ana nufin fushi ne a cikin hadisin nan da yake cewa la talaqa fil ighlaq, to wannan fassarar nan zato ne na Abu Dawud aka ɗauko. Amma duk malaman lugha sun tafi akan cewa al-ikrah ake nufi, ma'ana tursasawa, sa shi dole ake nufi. To bayan an tabbatar, Ibn Hajar ya tabbatar, al-Imam Nawawi ya tabbatar a cikin Majmu' Sharh al-Muhazzab, al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, ya tabbatar ana nufin al-ighlaq al-ikrah. To ba a samu wani malami bayan su da ya fassara al-ighlaq da fushi ba. Haka Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari. In ka shigo cikin Kitabu Talaq, in ka shigo cikin babu kawo maganganu irin suna Abi Abida, ya kawo Abu Ubaida, malamin lugan nan, ya kawo maganganu irin suna al-Imam Nawawi da sauransu. To jingina wanda Ibnu Qayyim al-Jawziya yayi na fassaran al-ighlaq da al-ghadab, jingina shi da yayi zuwa ga al-Imam Ahmad da al-Imam Shafi'i, suna nan cikin Madarijus Salikin, suna nan cikin Rawdatul Muhibbin wa Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, hakan nan kuma yana nan cikin I'lamul Muwaqqi'in. Wannan jinginawan ƙarya ne, bai tabbata ba. A nan muna da matsala da su, kuma dole sai sun ba da amsa, domin duk mazhabobi, riwayoyin mazhabobi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Shafi'i da aka tabbatar aka samu daga malamai ingantattu da su ne jagororin wayannan mazhabobin guda biyu, duk riwayoyinsu sun sha bamban da wannan fassarar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya jingina wa al-Imam Ahmad da kuma al-Imam Shafi'i. Ibn Qayyim al-Jawziyya, kamar al'adarsa, da ya dawo da maganganun sai ya yi wani wa'yansu taharifai da dama. Za mu karanta maganganunsa, kuma abubuwan da ya faɗa za mu dawo da su, za mu sa mulahazat ɗinmu Duk wanda yake da bayani, duk madogararsu mun san maganan Ibn Qayyim al-Jawziya ne. Ba su da madogara a duk duniyar musulunci. Duk duniyar musulunci ba su da madogara sai fassarar da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziya suka yi. Kuma wayannan fassarar guda uku, wayannan fassarar da suka yi, za a same su a cikin littattafai guda uku: Madarijus Salikin da I'lamul Muwaqqi'in da Rawdatul Muhibbin. Su kuma wannan suka yi wannan fassarar ne dan su ƙarfafa mazhabar malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani a gurin tabbatar da sakin, rashin sakin wanda ya saki matarsa cikin tsananin fushi. A nan suka bambanta, suka samu bambanci da malamai ahlus sunna wal jama'a gurin tabbatar da sakin wanda yake cikin tsananin fushi. To wayannan taharifat ɗin da Ibn Qayyim al-Jawziya ya zo da su a cikin wayannan littattafai guda uku, gaskiya abin dariya ne, abin kuka ne, amma dai za mu zo kan wannan maganar. To shi Ibn Taymiyyah al-Harrani malamin su, shi kuma ya zo da wani usulubi daban. Wannan usulubi da ya dawo da su abu ne na ban dariya kuma abu ne na sa kuka. Na farko, shi da ya zo ya fassara hadisin da fushi, ya fassara wannan kalima al-ighlaq da fushi, sai ya kasa fushin kashi uku a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Yace fushin ma akwai mai tsanani sosai, wannan ba a bukatan a tabbatar da saki. Akwai fushi na tsakiya, to wannan fushi na tsakiyan za a yi taraddudi akan matsalar. Fushi na uku, wannan fushi na uku dole a tabbatar. Wannan taƙasimi shi kansa abin magana ne, akwai mulahaza a cikinsa. Saboda me? Saboda hadisin kawai, ko da ala fardi tafsiri al-ighlaq bil ghadab, ko mun fassara ighlaq ɗin da yake cikin hadisi da fushi, to ai hadisin kawai fushi yake nufi, baya nufin kashi kaza, baya nufin fushi in ya kai kaza, baya nufin fushi nau'i kaza, a'a. Wannan takasimin da Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi kashi uku na fushi, ina ya samo su? Ina ya samo su? Abin tambayan kinan shine, shin fushi zai yi a samo masa mujibi? Zai yi a samo masa mizani? Zai yi a samo ainihin madogara ɗaya ga dukkan mutane gurin fushi? Ka gani, to wannan duk abin tambaya ne. To ya fassara al-ighlaq ɗin da ke cikin hadisi da fushi, ya kuma haurar da hukuncin saki a kai da rashin saki a kai, wannan abu ne mai hankali ba zai faɗe shi ba, balle malami da ya shinshini, ya ji ƙanshin fiƙihi a cikin addinin musulunci. Dan babu wani malami na luga, na hadisi, na usuli, ko mufassiri, ko mu'arrikhi da ya taba fassara al-iglaq a cikin hadisi ana nufin a cikin wannan hadisin ana nufin fushi, babu shi. Si illa dai maganan ta Abu Dawud ɗin da aka faɗa, da ya ce azunnuhu fil ghadabi. Ka gani, to ba za a yi hukunci da zanni ba. Yin hukunci da zanni bai dace ga malami ba. Mun san hadisin nan bai ambaci tsananin fushi da kuma rashin tsananin fushi ba. A'a, wannan dama maganansa an wuce gurin. A nan za mu fahimci cewa ainihin wannan kasawa da Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi ga wannan fushin kashi uku, to shi ma biɗa ce mukhalifa li sarihin nas. Mu yadda wannan al-ighlaq din ana nufin fushi, mu yadda da shi. Shin ya za mu yi mu gane halayen mutane? Halayen mutane lokacin da za su yi fushi, halayen mutane lokacin da za su yi fushinsu zai yi tsanani, halayen, domin ɗabi'u na mutane daban-daban suke. Wani abin da zai sa mutum fushi har ya rasa hankalinsa, wani ba zai ma sa shi fushin ba. Wani kuma wani abin da bai kai ya kawo ba ya sa shi fushi. Wani kuma a babu koman sai ya yi fushi. To wani fushin za mu ɗauka gurin yanke masa hukuncin cewa matarsa bata saku ba? Wani fushin za mu ɗauka? Ka gani, to in haka ne, sabida wayansu haƙurinsu ya yi ƙarfi, wayansu haƙurinsu ya yi rauni, to ba zai yiwu a samo mizanin da za a ce wannan fushin shi ne Zai sa a tabbatar da rashin sakin ga wannan mutumin ba a lokacin da ya saki matarsa. To shi ainihin ma shi fushin a shar'ance, in an duba fushin an halalta shi? A shar'ance fushin an halalta shi? Me za a ce da hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambaye shi, "Ya Rasulullahi, ausini, ka yi min wasiya ya Rasulullah." Ya ce masa, "La taghdab, kar kai fushi." Faraddada miraran, ya kuma sake maimaita tambayan, har yanzu ma'aiki yake ce masa, "La taghdab." Faraddada miraran. To fushin ma da kansa musulunci bai yarda da shi ba. To me yasa za mu ajiye hukuncin saki akan fushin? Sai a samu wayansu ɓata garin addini, sai su saki matansu yadda suke so, daga ƙarshe kuma su yi amfani da wannan damar su zo su ce ba mu saki matanmu ba saboda mun sake su muna cikin fushi. To ka gani, ba za a ma tsaya a nan ba. In an ce la talaqa wala itaqa aw wala ataqa fil iglaq, to ka gani, to al iglaq din da ya daga tsaki daga mazajen mu, daga mazaje, zai yiwu ya daga, domin akwai malaman da suka fassara shi da al ikrah, akwai malaman da suka fassara shi al ikrah, mun sani. To wannan iglaq din da aka fassara shi da al ikrah, in mun tafi kan fushin, to dole fa za hukuncin nan zai biyo ta wurare, zai yi tasalsuli, don wani zai iya ya kashe mutum ya ce ina cikin fushi, don babu hukunci a kansa. Wani zai iya ya saki matarsa ya ce ina cikin fushi, babu hukunci a kansa. Wani zai iya ya bar sallah yana cikin fushi, zai iya a ce masa an yafe masa. Wani zai iya ya karya azumi yana cikin fushi, zai iya ya ce ina cikin fushi na karya azumi, don haka azumi na bai saku ba, azumi na bai karya ba. Wani zai iya ya kafirta yana cikin fushi, zai iya ya ce ai lokacin da na kafirta ina cikin fushi, don haka kafircin nan bai zauna ba. Wani zai iya ya je ya ɓata dukiyar mutane yana cikin fushi, ya ce a babu hukunci a kaina. Ka gani wannan, in mun tafi akan cewa akan ra'ayin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya, domin shi mai tsananin fushi a gurinsu ba shi da hankali, yana daidai da mahaukaci, yana daidai da mahaukaci. Za mu dawo da maganarsu. To wa'annan mutanen da wani irin addini suke kai? Domin in mun duba, ai galibin sakin da ake wa mata, ai ba a cikin farin ciki ake musu ba. Kuna zaune da matanka kuna cikin dariya, kawai sai ka ce na sake? Ba zai yiwu ba. Ai dama sai an yi fushin tukunna za a yi saki. To me ai wannan hukuncin da suka ɗauko, don rashin samun madogara sai ka ji su suna cewa suna raba fushin, suna ce fushi kaza, fushi kaza, fushi kaza. Yaushe fushi ya samu mazauni har ake raba masa gurare? To ka gani wannan duk maganganu ne a cikin mizanin ilimi ba shi da mazauni, a cikin mizanin hankali ba shi da mazauni, hasili ma mahallu udhuka ne kuma mahallu sukhriya ne. Don haka duk wanda ya tafi akan wannan ra'ayin, mafi dacewa a mayar da shi laboratory, ma'ana gurin sanin kwakwalwarsa, don a gano me yake damunsa. Sabida ire-iren hukunce-hukuncen nan da suke yi gaskiya abin dariya ne kuma abin nan ne. Na biyu kuma, maganan da ake dogara da shi na Annabi Musa alaihi salam, wannan maganan in ya tabbata ne matukunna fa, domin akwai malaman tafsiri da suka ce wa alqal alwaha wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi ɗin nan ba wai jefar da allunan yake nufi ba. Akwai malaman da suka tafi haka, suka tafi akan haka, suka ce a ya ajiye su ne, ka gani, sabida me? Su samo wa ma'aikin Allah Annabi Musa alaihi salam mafita. To tunda har akwai malaman da suka fassara wa alqa wa suka fassara shi da wa wada'a, ka gani bai kamata ka yi hukuncin sakin mata da wannan lafazi muhtamali har a gurin malaman tafsiri ba. To shi Ibnu Qayyim al-Jawziya me ya ce? Yace ga maganansa akwai mulahazat ɗin da za mu dawo da su a cikin wannan magana. Cikin Madarijus Salikin, dama mun ce a cikin littattafai guda uku yayi wannan maganar. Na farko Madarijus Salikin, na biyu I'lamul Muwaqqi'in, Na uku, Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. To a cikin Madarijus Salikin abin da ya ce gashi: wa kad yujibuhu ghadabun shadid. Ka gani, rashin hankali zai kawo shi, tsananin fushi zai kawo rashin hankali. Sai ya ce yahulu bainal ghadban wa baina tamyizi, har zai sa zai raba tsakanin wanda ya fushin da kuma hankalinsa. Sai kuma ya ce bal qad yakunu sakarul ghadabi aqwa min sakari tarabi. A wani lokacin zai yiwu ya zamanto rashin hankali da mutum zai samu gurin fushi ya fi tsanani akan rashin hankali da mutum zai samu gurin farin ciki. Sai ya ce wali hadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaqdi al-qadi bayna ithnayn wa huwa ghadban. Sai ya ce wala yastaribu man shamma ra'ihata al-fiqh anna al-ghadaba idha wasala bi sahibihi ila hadhihi al-hali فطلق امرأته أو فطلق لم يقع طلاقه. Ka gani, duk wanda ya ji ƙanshin fiƙihi na addinin musulunci, ya fahimci addinin musulunci, ba zai yi shakkun cewa duk wanda halin fushi ya kai shi wannan matsayin ya saki matarsa, to matansa ba za ta saku ba. Sai kaga irin ƙaryan da ya yi. Wannan ƙaryan ƙalubale ne, tahaddi ne ga dukkan wanda yake kan wannan ra'ayin. Ya taho mun da nassi na al'imamu Ahmad daga shi ko daga malamai da suka wuce daga cikin malaman Hanabilawa, wanda ya tabbatar masa cewa wannan maganan al'imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗe shi. Wannan tahaddi ne, ƙalubale ne, in sun isa su damun da shi. Ya ce wa kad nassa al-imamu Ahmadu على أن الإغلاق الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم لا طلاق ولا عتاق في إغلاق أنه الغضب. Ina so a dawo mun da wannan nassi na al-Imam Ahmad. Duk duniyar Hanabilawa, wannan ƙalubale ne, tahaddi ne gaba ɗayan ku. Ku nemo mun shi, kuma har abada ba za a samu ba. Na ɗaya, na biyu kuma ya ce wa qala Abu Dawud azunnuhu al-ghadaba. Wannan maƙarya ne. Abinda Abu Dawud ya faɗa a cikin sunan ɗinsa, azunnuhu fil ghadabi. Ka gani, to mukaddara fassaran Abu Dawud mu'tabar, mufassara shi, mukaddara shi. In mun kaddara shi mu'tabar, shin zai yi mu ɗauki wannan hukuncin da zannin Abu Dawud? Zai yi? A'a, ba zai yi ba. Sai kuma ya ƙara cewa wa Shafi'iyyu samma nazra al-lajaj wal ghadab nazra al-ghalaq. Sai kuma ya jingina wa al-Imam Shafi'i ta hanya ta hila, ta hanya ta wayo, ya jingina wa al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i wannan fatawar, kuma ƙarya ne. Duk malamai da suka shige a cikin mazhabar al-Imam Shafi'i ba su fahimci wannan ba sai shi, shi da baya mazhabar, shi da bai ma yarda da mazhabar ba, sabida kawai ya je ya ɗauko wani fassarar da al-Imam Shafi'i yayi wa wani lafazi, ya ɗauko shi ya kawo shi ya jingina ya haɗa shi da wannan hadisi don ya samo wa shi abin da yake so madogara. To bai isa ba. Sai kuma ya ce wa dhalika li'anna al-ghadbana قد انغلق عليه باب القصد والتمييز لشدة غضبه أو بشدة غضبه، وإذا كان الإكراه غلقا فالغضب الشديد أولى أن يكون غلقا. In tirsasawa saka da ƙarfi in har zai zama iglaq, zai zama galak, to tsananin fushi shi ma zai zama galak. To ka gani, ya hau ya ɗauko hukunce-hukunce da ikrah, in kana cikin halin ikrah ba zai same ka ba, ya sanya su cikin ghadabu. Ka gani, ya kuma tabbatar cewa halin ghadabu, halin fushi ya fi ma dacewa a aje masa wa'annan hukunce-hukuncen akan hali na ikrahi. Kaga irin ɓata garin addini da suka shigo cikin addini. Sai ya ce wa kadhalika sakaru ghalaqun wal jununu ghalaqun fal ghalaqu wal ighlaqu aidan kalimatun jami'atun liman ghalaqa alaihi babul qasd wat tamyiz bi sababin min al asbab. Sai ya ƙara da cewa mun kawo bayanai masu bayanai da za su gamsar da ku وقد أشبعنا الكلام في هذا في كتابنا المسمى إغاثة اللهفان في طلاق الغضبان. Wannan su ne maganganu da Ibn Qayyim al-Jawziya ya yi su, ya maimaita shi har yanzu a cikin I'lamul Muwaqqi'in, ya kuma sake maimaita su a cikin Ighathatul Lahfan kamar yadda shi ya faɗa, ya kuma sake ya maimaita su a cikin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. A cikin littattafan nan gaba ɗaya sai da yayi wa al-Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal wannan ƙarya, wannan mahdhu hura'in wa kadhib, ya jingina musu wannan maganan ne, kuma ba ka'idar ilimi ba ne, ba ka'idar kuma hankali ba ne ka jingina wa malamai abin da ba su faɗa ba, kuma ka rubuta shi, kuma ka jingina musu hukunci, musamman irin hukunci na saki, alhali kuma dukkan dubunnai ko kuma in ce miliyoyin malaman mazhabar su ba su sani ba. Kuma shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani gaskiya yayi magana mai gamsarwa, yake cewa iglaq ɗin da ake fassara shi da fushi a cikin wannan hadisin ba a samo shi daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal ba, ba a samo shi daga kuma ai mutakaddimun na Hanabila ba. Iya dai wayanda aka samu wannan fassaran a gurin su su ne mutaakhiru al-Hanabila, irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah, su biyu kadai ne. Duk duniyar musulunci ba a san wannan fassaran daga wani malami ba face shi Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah. To su ɗin da suka dawo da wannan fassaran, su da su za a yi magana. Shin wannan al-ghadabu shadidu in har ya kasance shine aula an yakuna ikrahan, aula an yakuna galakan, to tambayan da za mu yi musu shine, tunda kun tabbatar da aulawiyya, wanda aka sa shi dole ya bar sallah, shin mun san ba zai biya ba. To tunda al-ghadab din, fushin, ya fi ma ikrah din a gurin su, to ya wanda yake cikin tsananin fushi ya bar sallah, zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya, amma su a gurin su ba zai biya ba. A gurin su ba zai biya ba, saboda su fal ghadabu shadidu aula an yakuna ikrahan, ya ce aula an yakuna ikrahan aw aula an yakuna galakan. Don haka wannan fatawar da suka bayar fatawa ce da ba shi da mazauni akan ilimi, ba shi da mazauni a hankali. Malamai ba su san shi ba, malaman lugha ba su san shi ba, malaman hadisi ba su san shi ba. Bukhari da ya dawo da wannan maganar a ta'aliki, a babi, ma'ana tarjamarsa a cikin kitabu talaqi, bai ya irgo maganganu, ya irgo abubuwan da za su kasance ikrahi, irin su al-qatl, irin su al-ikrah, irin su an-nisyan, irin su sauransu. Ya irga su, ya sanya su cikin al-ighlaq, amma bai dawo da fushi ba a cikin wannan irgawan da ya yi su. To shi ma bai sani ba. Kuma shi Ibn Qayyim al-Jawziya yayi babban rashin ladabi da ya ce wala yastaribu man shamma ra'ihat al-fiqh, duk wanda ya ji kanshin fiqhin addinin musulunci ya ba zai yi shakkun cewa wanda ya saki matansa cikin tsananin fushi, matansa nan bai bata saku ba. To kaga kenan duk malaman nan ba su ji kanshin fiqhi ba kenan, saboda ba su sani ba. Ka gani, wannan ba maganan ladabi ba ne, ba maganan ilimi ba ne, kai ba ma maganan hankali ba ne. Don haka muna kira ga waɗanda suke ba da wannan fatawar, ya kamata su koma ga hayyacinsu, saboda su san fiqhi kafin su fito suna ba da fatawa akan matsaloli na addinin musulunci. Allah ya samu dace. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Shine tambayan ko? To akwai har yanzu tambaya? Bismillah.
Wani yana tambaya akan cewar matar ɗan uwansa ne, lokacin ɗan uwansa ta sake ta, Ya sake ta tana abin nan cikin abin nan jinin al'ada, tana cikin haila.
Ya sake ta.
To wannan sakin, wa'insu malamai suka ce bata zauna ba, wa'insu suka ce ya zauna. Haka suke yanzu, haka ba su san hukunci wanne ne hukunci za su ɗauka ba, amma dai ya furta cewar
Mutumin da dai ya saki matarsa, ko tana cikin jini ko ba ta cikin jini, in ya saki matarsa, matan nan ta saku. Sai dai hukuncinsu daban-daban. Cikin ɗuhurinsa ake so a sake ta. Kuma a sake ta cikin jini haramun ne, haramun ne, kamar yadda kuka karanta cikin Mukhtasar Khalil ibn Ishaq. To wa muni'a fil haid aka ce ko? Dan haka haramun ne a saki mata cikin jini. Kasancewarsa haramun ba zai sa sakin nan bata saku ba, a'a. Shi Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab din da ya saki matarsa cikin jini, Da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tirsasa shi, ya bashi umarni ya mai da ita. Ai sakin nan sai da aka irga masa cikin sakin da yake yi. Don haka shi kansa da aka tambaye shi cewa to ya sakin nan da kai, sai ya ce an irga mun shi cikin sakin mana. Ka gani, to ashe tare da kasancewarsa ya saki matarsa cikin jini, wannan bai hana an irga masa.
Ya ce ya yi tafiya, da zai dawo yana da sallan azahar da la'asar duk yana cikin bulaguro ne ya same shi, to bai yi sallah ba a lokacin. Suna kan tafiya, ba a so ne a tsaya a wajen saboda suna so su shiga cikin gari kafin magariba, saboda garin za a rufe ƙofa. Shi yasa yake tambaya, shin idan ya shiga gari zai rama sallan ne a cikin ƙasaru ko kuma zai rama a cikin gari, sallah na gari?
To in ya shiga gari zai duba lokacin ne, zai duba lokacin da ya shigo cikin gari da kuma faɗuwar rana. In akwai tsakanin takdiri, ya taso yana cikin tafiyan nan a lokacin bai kai inda ya kamata a ce yana bulaguro ba, in ya je ya shigo cikin garin da yake so yana cikin bulaguro, alhali kuma ya samu raka'a takdiri na raka'a uku, zai biya raka'a biyu biyu. Ko kuma ko da ya samu takdirin raka'a biyar, in ya je ya shigo cikin wancan garin, to an samo shi yana cikin.
Akan matsala na abin na riƙe carbi da ake yi. An san cewar riƙe carbi wayansu malamai, jumhur malaman izala dai suna cewa haramun. To amma dai yau an samu ɗaya
Sai dai ba malamai ba. Malami dai bai taba ce haramun ba. Ai malami ya san abin da ya kamata ya ce haramun, abin da ya kamata ya ce ba haramun ba. Shi haramu da halal, malamai suna gudun faɗinsa sai sun samu yaƙini. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Duk abin da zaka tabbatar haramun, to ya zama to akwai nassi maqtu'i kafin ka haramta shi. To wanda wasila ne. Wasila kuma lil wasa'ili hukmul maqasid. Yana da hukuncin abin da kake yi. Ma'ana yana da hukuncin abin da kake yi. Don haka carbi yana da kyau a gurin dukkan malamai, babu istisna'i. Dukkan malamai tun daga sahabbai har zuwa wannan lokaci. Domin tambayan da za a yi shine, wani zai iya ya ce maka carbi ma'aiki ya yi shi da hannu. To ai sahabban da suka yi zaman tare da ma'aikin su suka ɗauki carbin, kuma ma'aikin bai hana su ba. In har ka san menene ma'anar sunna, ka yi ta'arifin sunna istilahance, in ka fahimci menene sunna, sunna qaulun nabiyyi wa fi'luhu wa takriru, abin da ma'aiki ya faɗa da kuma abin da ma'aiki yayi da kuma abin da ma'aiki ya ga ana yi bai hana ba. Duk malamin hadisi ta'arifin sunna a gurinsa haka yake. To ashe war malanta ko cikin masallaci ba su yadda a ɗauki carbi ba. To wanne ya fi sanin addini? Wanda ya so aka saukar mashi addini ya ga a cikin gidansa ana ɗaukan carbi bai hana ba, shi ya fi sanin addini, ko kai da ka zo kana hana ɗaukan carbi a cikin masallaci? To ka gani akwai jahilci a cikin al'amari. To wayansu sai su haɗa tsakanin carbi da kuma calculator ko? To eh, za ka iya haɗawa saboda wancan ma lissafi ne, wannan ma lissafi ne, amma wancan ne sahabbai suka ɗauka, don haka shi muka yadda. Wannan kuma sahabbai ba su ɗauka ba. To shi ma to ka ajiye shi a matsayinsa. To shi batun carbi, a khulasa ta magana akai, mu malamanmu Ahlus sunna wal jama'a ijma'i ne suka yi akan cewa carbi yana da kyau. Wayansu sun rubuta littattafai irin su al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, hafizi ne, mujtahidi ne, bittifaqil huffaz wal muhaddisin. Wannan babu shakka, duk ilimin addini da addini yake buƙata, to al-Imam Suyuti ya kai ƙarshen sa. A yanzu dai har zuwa gobe ba za a samu, kuma ba a samu ba, za a samu ba malami da ya kai shi matsayin ilimi. Da shi ya rubuta littafi yake kiransa da cewa al-Minha fi jawazi akhdhi sibha, ya dawo da duk bayanan da ya dace ya dawo da su. To kuma waɗanda suka ki, mai yiwuwa suna cikin makarantar Ibn Taymiyyah. To su waɗanda suke cikin makarantar Ibn Taymiyyah, tambayan da za mu yi musu shine, shin kuna cikin makarantan ba ku yarda da ilimin mai makarantan ba? Me yake faruwa? Suna cikin makarantan ba su yarda da ilimin mai makarantan ba. Shi Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa matan ma'aiki sun ɗauki carbi.
Carbi kuma yana da kyau, ja'izi ne a ɗauke shi. To wannan maganansa ne, lafazinsa ne. Matan ma'aiki sun ɗauki carbi, ma'aiki ya gansu bai hana su ba, kuma carbi ɗaukansa yana da kyau. To a iya nan an fahimci cewa sahabbai suna da carbi, an fahimci cewa ma'aiki ya ga ana ɗaukan carbi bai hana ba, an fahimci cewa kuma su ne ahlus sunna ɗin. To me yasa ake ta'yibi, ake aibatawa mutanen da suke ɗaukan carbi, alhali ka san ma'aiki ya kalle su bai hana ba, sahabbai sun ɗauke shi? Har ma Ibnu Taymiyyah, malamin da ka yarda da iliminsa, shi yake ikrarin cewa wa qad ra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ihda ummahatil mu'minina wa hiya tusabbihu biha fa aqarraha ala dhalik. Ma'aiki ya ga matansa suna da carbi bai hana su ba. To kai me naka na hana su? In ka ce kuma Ibnu Taymiyyah ne bai fahimci addinin ba, to ka gani, to wannan faɗan naku ne, ba ruwanmu, tsakaninku ne, ka fahimce shi ko kar ka fahimce shi. Mu ba dan ma shi ba ne, dan shi ya faɗa ba ne muka ɗauka, a'a, dan iyayenmu matan ma'aiki, wa azwajuhu ummahatuhum, suka ɗauki carbi, mu muka ɗauka. Ma'aiki kuma ya gansu sun ɗauka carbi bai hana su ba, shi yasa muka ɗauka. Ka ga carbin da muka ɗauka, wannan carbin daga gidan ma'aiki muka gado shi, har abada kuma ba za mu bar shi ba. Duk shirmenka, duk yawace yawacenka, duk kuma yawan surutunka ba zai hana mu ɗaukan abin da ma'aiki ya kalli matansa suke ɗaukawa bai hana su ba. Wannan shi ne ƙarshen magana. In ka isa ku yi magana da Ibn Taymiyyah, muna da lafazinsa, sai ka karanta shi, ka fassara shi, mu san matsayinka da matsayin Ibn Taymiyyah kafin ma mu wuce ga ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sa mu dace. Ya isa tambayoyi? To sai gobe kenan.
Akwai tambaya amma Insha Allah.
Insha Allah. Za mu bar su zuwa gobe.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
آمين. Amin.